Civilian JTF ta fita aiki misalin ƙarfe 1 na dare, aka je aikin aka kama wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah muna zarginsa da kidnapping da fashi da makami da aikata wani babban ta'addanci, kisan iyalinsa, wanda ya kashe iyalinsa tare da ɗiyarsa da take goya a bayanta. Wannan bawan Allah zai wa duniya magana domin duniya ta gane cewa gaskiya wannan bawan Allah ya aikata laifuka kamar haka, ya nemi gafara, Allah shi gafarta masa, ta kuma Civilian JTF ta tura shi ga police mafi kusa domin police station din ta yi mai hakunci daidai da abin da ya aikata. To wannan bawan Allah za mu tambaye shi yanzu, za ku ji sunansa kamar haka. Kai, me sunanka?
Ibrahim Isa.
Ibrahim Isa. Ibrahim Isa, wanne yare ne kai?
Hausa Fulani.
Hausa Fulani. Ibrahim Isa ya ce shi yaren Hausa Fulani ne. Wannan Civilian JTF wacce take jihar Katsina, wacce take ƙarƙashin komanda Alhaji Ahmad Sarki, ta yi nasarar kama shi, wacce take Huntuwa Local Government, a misalin ƙarfe 1 na dare ranar 27 ga wata. Ibrahim Isa, mun kama ɓarayi sun mana mentioning sunanka, kana kidnapping, kana fashi da makami, har ila yau da laifin kashe matarka. Ibrahim Isa, laifin kashe matarka, ka tabbata ka ji tsoron Allah, ka san za ka mutu ka tadda Allah, ka san Allah zai tada mu da mu da kai ranar tashin kiyama. Kai ka kashe matarka?
Ni ne.
Kai ka kashe matarka?
Ni ne.
Ibrahim Isa, wanne laifuffuka matarka ta maka, ko kuma wanne dalili ne yasa ka kashe matarka, ko kuma da ya ka kashe matarka, yanka ta kai ko harbin ta kai, ko kwa me kai wa matarka ka kashe ta? Ina so kai ma duniya bayanin abin da ya faru da kai ko ka kashe matarka.
Tura ta a ruwa ne.
Ka tura matarka a ruwa.
Eh.
Da yaddiyar a goye koko da baya ka jefa yaddiyar?
A ɗaya a goye.
Ka haɗa ka tura su ruwa da ita da diyar. Me ya taimaka wannan mata wanda har ka kullaci abin a rai ka zo ka jefa ta a ruwa tare da diyarta? Eh?
Zuciya ce.
Zuciya?
Eh.
Wani laifi take aikata maka kai zuciya da ita gogwa?
Eh, ta taɓa dai ban laifi sau ɗaya.
Laifin mai tema?
Maganin da ta sa ma abinci.
Ta sa ma guba a abinci?
Eh.
Magani, kamar sau ɗaya ta taɓa sa ma maganin abinci ko sau biyu?
A sau biyu.
To me yasa Ibrahim Isa baka yi tunanin ka sake ta ba, kai tunanin cewa ka je ka tura ta a ruwa ta mutu har da 'yar diyarka? 'Yar diyar jininka kuma ta cikinka, ka je ka tura su a ruwa su mutu gaba ɗaya. Ibrahim Isa, wace ladama ka yi?
Kai, na yi nadama sosai. Neman gafara nake ga Ubangiji.
Ibrahim Isa, tambaya da zan maka Ibrahim Isa, ni a matsayina na Civilian JTF wacce take jihar Katsina, wacce take jihar Katsina, wacce take ƙarƙashin komanda Alhaji Ahmad Sarki, wacce take Huntuwa Local Government, na buge ka?
A'a.
Na zage ka?
Ba ka zage ni ba.
Na barka da yunwa?
A'a.
Na barka da kishirwa?
A'a.
Abin da ka faɗi, ka faɗi tsakaninka da Allah, domin wannan maganar da muka yi Allah zai tada ni da kai ranar tashin kiyama.
Eh.
Ka faɗi tsakaninka da Allah?
Eh, tsakanina ga Allah na.
Ibrahim Isa, mai wace irin ladama za ka nuna ma duniya ka yi?
Nadama? Kai ga Allah na yi nadama sosai. Ni yanzu abun da ba yake a zuciya ni na fara ma samun abun nan. Sabida nadama kullum kullum in na ko rufe ido na ita nake gani. Ko ɗazu sanda kake ban labari, wallahi ita nake gani a zuciya.
Yanzu da ka rufe ido ita kake gani.
Wallahi ita nake gani. Ni wannan abun ba kawai aka bani da shi. Ni wannan kawai ba ya ishe ni bala'i, wannan abu kawai wanda yake a cikin zuciya.
A barka da Allah, a barka da wannan abun ma kawai ya
Kawai ya ishe ni.
To jama'a, wannan shine Ibrahim Isa wanda ya kashe matarsa tare da yaddiyarsa.
Wanda ko muka zo daga ƙarshe muka kama wani bandit, yake gaya mana cewa da shi suke fashi da makami, da shi suke koran shanun jama'a. Wannan Ibrahim Isa ya gaya ma duniya cewa ya yi ladamar abin da ya aikata wajen kashe matarsa, wanda Civilian JTF wacce take jihar Katsina, wacce take ƙarƙashin kwamanda Alhaji Ahmad Sarki, wanda ta kama shi ranar 20 ga wata, ranar 27 ga watan 10 2023. Wannan shine bawan Allah da JTF ce nasarar kamawa, kuma ta tambaye shi ya tabbatar ya ga mu JTF. JTF bata buge shi ba, bata zage shi ba, amma JTF ta yi nasarar kama shi kuma ta yi mai bidiyo domin ta tura ma duniya, duniya ta tabbata da wannan bawan Allah azzalumi ne. Allah ya yafe maka abin da kai. Jama'a, mun gode. Ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1. Wannan bawan Allah shine wanda muke tuhumarsa ta miyagun laifuffuka kamar haka: informer da zuwa a ɗauki wani abu tare da shi, a ɗauki mutane tare da shi. Wannan bawan Allah, Civilian JTF wacce take jihar Katsina, wacce take ƙarƙashin kwamanda Alhaji Ahmad Sarki, wacce ta kama shi, wacce take Huntuwa Local Government, wacce ta kama shi kama haka, za ta yi shira da shi domin ta gaya ma duniya ta halin da yake ciki, domin ta handle ta yi ga police station mafi kusa, domin police station ta yanke mai hukunci daidai da abin da ya yi. Kai, me sunanka?
Umar.
Umar.
Na?
Ni da zan yi magana da kai, ni Civilian JTF wanda nake jihar Katsina, wanda nake ƙarƙashin kwamanda Alhaji Ahmad Sarki, wanda muke Huntuwa Local Government.
Eh.
Na buge ka?
Eh.
Na buge ka? Ni na buge ka?
A'a.
Na zage ka?
A'a.
Zan tambaye ka, ka ji tsoron Allah.
Ta.
Magana dukkan da muka tambaya da kai, Allah zai tada mu da mu da kai ranar tashin kiyama.
Eh.
Don Allah, wannan mutum kuka yi attempting ɗauka ba ku samu nasara ba, ko kuma wannan mutum kuka ɗauka wanda kuka samu nasara?
Ciyama.
Wane ne ciyaman?
Yayana Alhaji Kabiru.
Alhaji, yayanka Alhaji Kabiru, wanne gari?
Ɗan Kawo, Zage Zage.
Yayanka Alhaji Kabiru Ɗan Kawo Zage Zage. Da kuka je ɗaukarsa, kun samu nasarar ɗaukarsa ko ba ku samu ba?
A'a.
Ba a samu nasarar ɗaukarsa ba?
Eh.
Kaninsa ba?
Ali aka ɗauka.
Ali da aka ɗaukai, nawa aka biya kuɗi?
Miliyan 2.
Miliyan 2, nawa aka baka a ciki?
20,000.
20,000 aka baka a ciki. Da kashi ba sai wa kuka yi attempting ɗin ɗauka?
Daga shi ban ƙara ba har ya zuwa yanzu.
Daga shi baka ƙara ɗaukar kowa, baka ƙara infomancin kowa ba har ya zuwa yanzu?
Ƙwarai.
Wannan bawan Allah shine wannan Civilian JTF ce nasarar kama, wacce take jihar Katsina, wacce take Huntuwa Local Government, wacce take ƙarƙashin commander na state Alhaji Ahmad Sarki. Wannan bawan Allah, Civilian JTF ta kama shi misalin ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 12 na rana. Wannan bawan Allah da Civilian JTF ta kama shi, Civilian JTF ta na tambaye shi, Civilian JTF bata zage shi ba, bata buge shi ba. Wannan bawan Allah shine wanda muke tabbatarwa informer ne wanda ya kawo a ɗauki yayansa mai suna kamar haka, Alhaji Kabiru Ɗan Kawo Zage Zage, employer. To wannan bawan Allah ba a ɗaukai ba, aka ɗauki kaninsa aka ba da miliyan 2. Wannan bawan Allah da bakinsa ya tabbatar ma da duniya cewa cikin miliyan 2 nan naira 20,000 aka ba shi. Me sunanka?
Umar.
Me yaranka?
Hausa.
Umar.
Na.
Ka yi ladama da abin da ya faru da kai ko ba kai ba?
Na yi ladama sosai, kuma duk me yi ban fata ya ci gaba da yi, ina fata ya shirya daina. Ni ma in Allah ya yarda, daga kan shi yanda ban ƙara ba, in Allah ya yarda har abada ba zan ƙara ba. Don haka ina son zan nemi sana'a da irin wannan ƙungiyar, ni kaina ina son zan shige ta insha Allah.
To wannan wa sunanka?
Umar.
Umar ya sha'awar cewa ma shi abin da ya ga Civilian JTF ta yi da roshin ɗin da ta na kamo shi da zuwa tambayoyi da ta mai ba duka ba zagi, Umar ya ce abin ya ba shi sha'awa, yana buƙatar shiga ƙungiyar Civilian JTF. Umar.
Na ranka ya daɗe.
Za mu handalta ka ga police station mafi kusa domin ta yanke maka hukunci daidai da abin da ka aikata. Jama'a, mun gode.